Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu tattauna ne akan dalilin da ya sa Notcoin suka fasa launching Notcoin a yau kamar yadda suka shelanta cewa za su yi launching ɗin shi. Token mint na shi wannan shahararren game na Telegram wanda suka shirya cewa za su yi launching ɗinsa a yau 20 ga watan April, wanda ya daidai da ranar da za a yi Bitcoin halving. Yanzu dai maganar da muke da ku, sun fasa launching wannan token ɗin. Wakilin Notcoin ɗin ya tabbatar wa shafin blog na Decrypt cewa kamar yadda suka shelanta cewa za su yi launching wannan coin ɗin a ranar 20 ga watan April, yau kenan, hakan ba zai yiwu ba, sai dai za su ɗaga shi zuwa ɗan wani lokaci. Shi dai Bitcoin halving da aka shelanta zai afku yau abu ne wanda za a raba rabin abin da miners suka kasance suna mining na BTC, wanda gagarumin event ne da ya jawo hankalin cryptos da kuma investors da yawa a faɗin duniya, wanda an tama cewa zai afku ne a ranar 20 ga wata, yau kenan, kamar yadda suka faɗa. Yanayin shaharar wannan abun ne ya sa Notcoin su ma suka ga cewa ya dace su jingina fashewar abinsu da ita wannan rana domin ya zama na ranar da mutane za su sa a ransu cewa za su samu alkhairi. Shi dai shafin Notcoin sun bayyana a cikin Telegram community ɗinsu cewa nan gaba kaɗan za su saki wannan abun, kamar yadda a wannan lokaci suka posting wani meme a cikin Telegram Twitter account ɗinsu wanda yake nuna alamar soon, wanda suke nufin nan gaba kaɗan kenan, ba wai za su gabatar da shi ne a 20 ga wata kamar yadda suka shelanta ba. Kamar yadda dai wakilin Notcoin ɗin ya shaida wa shafin Decrypt, ya faɗa musu cewa an dakatar da wannan launching ɗin ne dalilin ƙoƙarin ita wannan tawaga gurin yadda za ta ga ta saita al'amuran shi Notcoin ɗin da token ɗinsa kafin a ce an yi supplying ɗinsa. Dalili ya kasance da yawa daga cikin mining yanzu, a musamman irin na Telegram app ɗin nan, akwai hackers da suke ƙoƙarin yin kutse cikin na'urorinsu tare da tarwatsa musu wasu abubuwan ko kuma damfarar mutane ta hanyoyi daban-daban. Wannan shine dalilin da yasa suke ƙoƙarin tsaurara tsaro da kuma ƙoƙarin yadda za su yi supplying duk wasu tokens da kuma ribar da za a samu zuwa ga users ɗinsu ba tare da wasu sun samu wasu ba su samu ba, ya zamana an gudanar da abin accordingly. A satin da ya gabata ne Notcoin suka sanar cewa shi wannan token ɗin da za su yi supplying, duk token ɗaya, wato ton guda ɗaya, zai ɗauki coins guda 1,000 ne. Kaga kenan idan mutum yana da coins miliyan 1, hakan zai ba shi damar mallakar ton 1,000 da waɗannan coins ɗin. Kaga kenan wanda yake da coins guda miliyan 2 zai samu damar mallakar ton guda 2,000 da zarar an yi launching shi wannan token ɗin. Bayan kuma sun yi launching ɗin, sun shaida wa manema labarai cewa za su dawo da wannan mining ɗin domin mutane su ci gaba da samun riba, waɗanda kuma ba su samu sun amfana a cikin wannan phase ɗin ba, ya zamana an ce sun amfana mana a ce sun amfana da shi a gaba a mining ɗin da za su buɗe. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu, a nan gaba za mu kawo muku cikakken bayani akan wannan statement ɗin. Native token ɗin da suka saka wa mutane da fari, wanda shine kaman pre-market kenan, ya samu tashi a watannin da suka wuce, kusan watanni a tsakanin wata ɗaya kenan zuwa wata 2, wanda a tsakanin waɗannan watannin ne ya tashi dalilin shuhura da shi wannan Notcoin token ɗin ya yi. Kuma ta samu ninkin riba, ya samu ninkin riba aƙalla ninki uku, wanda zuwa yanzu shi wannan farashin token ɗin yana harbawa ne a dala 6.14, wanda yakan kai har dala 7.60 da wani abu. A taƙaice dai abin da suke so su nuna muku shine suna ƙara shirye-shirye ne domin su ƙara inganta tsaro a al'amuransu da kuma yadda za su gudanar da shi wannan token ɗin, yadda za su raba shi, domin bai kasance abu mai sauƙi ba. Duk da cewa ya kamata a ce kafin su yi wannan alƙawarin sun duba yiwuwar yadda za su saita al'amuransu kafin wannan wa'adin alƙawari ya cika, to amma duk da haka akan samu tasgaro a wasu al'amuran. Saboda haka a fahimta ta suna ƙoƙarin ba wa mutane haƙuri ne akan mutane su jira, ba guduwa suka yi ba, za su dawo kuma za su ba wa kowa abin da zai sa shi farin ciki.
Duka duka a nan suka maka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a Facebook ko Instagram, muna so ka ci gaba da following ɗinmu, sannan ku danna mana alamar like, ku mana comment domin mu ji ƙwarin gwiwa kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen. Mun gode.